Bismillahirrahmanirrahim. Sahala a Paris kashi na 8. Yana fitowa daga sashen Alhaji ya wuce sashen kaka. Ita ɗin ma ya san duk kanwar ja ce, dan duk abin da Alhaji ya faɗa ita ma shi ta maimaita. Amma dolensa ne ya je ya mata ta'aziyya tunda shine musabbabin zuwansa ƙasar. Ya so zuwa a lokacin rasuwar amma babu dama saboda aikinsa. In fact, a South Africa yake lokacin da aka yi rasuwar. Kaka na kishingiɗe a kan tabarma hannunta da mafici tana fifita, ya tsuguna ya gaishe ta. Faruk ne? Kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa. Ina Sahala take ta ɗauko maka kujera a ciki? Sahala ta ƙwala mata kira amma shiru. Haka nake fama da ita fa. Yanzu haka kallo ta je a ɗakin Rafi'atu. Ta ɗan tashi ta zauna tare da miƙa masa maficin hannunta. Gaskiya rasuwan 'ya'yanta biyu ya taɓa Hajiya kaka. Gaba ɗaya ta rame masa compared to wancan zuwan da ya ganta. Na ce ko za ka zauna a tabarma kafin Sahala ta zo? Ya girgiza kai, bai saba zama a ƙasa haka ba. Yana mamakin yadda mutane ke iya zama a ƙasa har su harɗe ƙafafuwansu. Shi idan kaga ya zauna a ƙasa to sallah ne. Hajiya, ya haƙuri? Umaru da Bintu sun tafi, saura ni. An ce Umar da shahada a bakinsa ya cika. Kaga kuwa ya huta, Allah dai ya yi musu gafara. Ya amsa da amin. Yanzu Faruk, kai kenan haka zaka ci gaba da zama babu aure? Ko dai Sahala ya haka? Wallahi sai dai ayi asaran abinci a gidan nan. Haka kawai ku maida ni 'yar iska? Wallahi sai an yi meeting a gidan nan yau. Babu 'yar iskar da zan sake yi wa aiki. Tana tafe niki-niki da ƙatuwar tukunya a kanta, ta yi wani ƙaton gammo da gyalenta. Shi da kaka suka zuba mata ido, tana zuwa tsakiyarsu ta ce, "Kaka, don Allah taya ni na sauke wannan tukunyar." Kaka ta miƙe da sauri ta kama mata suka sauke. Kaka ta buɗe murfin tukunyar, tururi ya baza wajen. "Menene wannan, Sahala?" "Ba mama bace za ta maida ni taɓaɓɓiya? Na dawo daga wajen registration ɗin JAMB da uban yunwa, wai abinci ya ƙare. Ta ce na je na dafa mana kuskus guda biyu ni da su Abbas da su Hanifa, don su ma ba su ci abinci ba. Shi ne fa na ga ta ɗaura ruwan kayan miya a wuta yana tafasa. Da farko da na zuba ledan kuskus biyu a ciki sai na ga yayi ruwa. Shi ne na shiga store na ɗauko biyu na ƙara a kai, shi ma kuskus ɗin kamar magani ya ƙi shanye ruwan. Ni kuma na ɗauko ledan taliya guda uku na juye a kai. To wai yanzu sai dai in cinye abin da na dafa, kuma za ta faɗa wa Alhaji na mata almubazzaranci da abinci. Wallahi ta faɗa, ni ma zan faɗi abubuwan da take mini, ai na jima ina tara ta." Faruk ya yi murmushi. Yarinyar nan ba ran da zai shigo gidan bata saka shi dariya ba. Idan za ta fara comedy za ta yi kasuwa. Ga dangwaten taliya da kuskus yana kallon kaka da Sahala, su ma suna kallon shi. "To yanzu Sahala, da kika cicciɓo shi kika kawo nan, ya kike so a yi da shi?" Cewa ta idan ban ɗauke daga kicin ɗinta ba za ta zuba min wanka da shi. "To shiga ciki ki kawo min cokali na taɓa na ji ko zan iya ci." Da kakan da Sahalan duk san makal. Kaka ta taɓa abincin ta ce, "Amma Sahala, wannan abinci ai ba zai ciwu ba. Taliyar fa bata dahu ba." Sahala ta karɓi cokalin ta ɗebo abincin ta kai baki. Shi ba kunu ba, shi ba gwate ba, gashi nan dai. Yanzu ya za a yi da abincin nan? Ke ma Sahala baki kyauta ba. To kaka, sai ki faɗa a gaban shi ne? Salon ya je ya gaya wa yayarsu? Kawai bari in je na samu baba mai gadi na ce ya nemo mana almajirai. Yau za su ci kus taliya. Uncle FK, sunan abincin yayi kama da abincin 'yan Paris ko? Hajiya, bari in shiga na gaishe da mutanen gida. Yayi maganar yana ajiye mata kuɗi damin 1000. To Faruku, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka auru kwanan nan. Kaka, ya auru kuma sai ka ce mace? Yau tunda ya ƙi neman aure ba sai na masa addu'ar Allah ya sa mace ta aure shi ba. Shi kam tuni ya bar barandar ya wuce sashin matan gida. Kowace mata sai da ya shiga ya mata gaisuwa, mama ko kallon kirki bata masa ba, tana ta faman yi wa yaranta masifa akan abin da Sahala ta yi. Wai ya aka yi suka bari ma Sahala ta buɗe store har ta ɗauko mata kayan abinci. A wajen Anti Rafi'a ne ma ya ɗan jima suka ɗan taɓa hira. Duk maganar dai bai wuce yaushe zai yi aure ba, sai kuma maganar Sayyida da suka yi. Sun rabu da mijinta amma ta ƙi dawowa gida Najeriya. Anti Rafi'a ta masa nasiha akan ya lallashi Sayyida ta dawo gida dan Alhaji baya jin daɗin zamanta a America. Ya yi mata alƙawarin zai yi wa Sayyida magana, duk da ko ya san taurin kan ƙanwar tasa, shi kuma gashi mutum ne da bai iya shiga harkar mutane ba, balle har ya takura musu bisa ra'ayinsu. Lokacin da ya fito compound ɗin gidan ya ga jerin almajirai na shigowa gidan. Tausayinsu ya kama shi.
Yau lalle za su ci abin da zai rikita musu ciki. Da wannan ne ma ya fara tambayar kansa, wai har yanzu a ƙasar Hausa ana almajiranci? A bar yaro ya dinga garari a titi neman abinci, eating leftovers daga ko'ina? Gaskiya Allah ke kiyaye yaran nan, if not da yawansu da sun mutu ta hanyar food poisoning. Yana fata wata rana za a samu canji. Kowane ɗa zai zauna a gaban iyayensa ya yi karatu. Shi shaida ne na illar rashin kulawar iyaye akan 'ya'yansu, musamman idan suna shekarun ƙuruciyarsu. Shi gashi a gaban iyayensa ya taso, amma rashin kulawarsu, sakacinsu ya haddasa masa damage ɗin da har yanzu yana fama da shi kuma bai san ranar samun sauƙi ba. Lokacin da aka yaye Hasina, Mami ta ba da riƙonta ga yayarta da ke London. Ta yi focusing hankalinta akan karatunta, thinking sai ta gama za ta sake haihuwa. Kwatsam sai ga cikinsa. Tunda aka haife shi yake ƙarƙashin masu aiki. In fact, an ce ko nono bai fi na wata 2 ta bashi ba ya koma shan madara. Zai iya kwana 2 3 bai yi magana da iyayensa ba sama da good morning da kuma good night. And all of a sudden aka kawo Julius. Matsalar Sayyada ma baya rasa nasaba da rashin kulawar iyaye. Bayan rabuwar auren Mami da Dad ɗinsu, kulawarta ya koma hannun baby sitters ko kuma gidan maƙotansu Turawa. Mami tana yin digiri ɗinta na uku, ga kuma rabuwar nasu ya taɓa ta. Dad ya dawo Najeriya da zama gaba ɗaya, su kuma sun maƙale a ƙasashe daban-daban. Shi yanzu yana France, Hasina da mijinta suna London, Sayyada na America. Idan ya zo Najeriya ma gidan nasu ba a haɗe yake ba. Bai taɓa tunanin Dad zai iya ajiye mata har huɗu ba. But then abubuwa da dama sun canza da shi bayan an bashi sarauta. Sarautar ne ya sa shi ƙara aure ko kuma dama ra'ayinsa ne? Bai san amsar ba, bai kuma san ya ake ji idan an yi aure ba, balle har yayi tunanin wasu mazan ba za su iya rayuwa da mace ɗaya ba. Yana da burin yayi aure wata rana, yana da burin ya zauna da mace ɗaya har ƙarshen rayuwarsa. Sai dai kuma wannan buri ne da ba zai taɓa zama zahiri ba. For now sai dai ya ga ana aure ana haihuwa and the cycle continues. Bai jima a tsaye ba ya ga almajiran na fitowa daga can gefen kaka, robobinsu cike da kustaliya. Ya yi murmushi mai tsayi daga can ƙasan ransa ya furta, sunanta Sahla. Soyayya akwai daɗi, ka so mutum sannan shi ma ya so ka. Babu abin da ya kai wannan saka nutsuwa da farin ciki, musamman idan wanda kake so ɗin ɗan uwanka ne na jini wanda kake ganin duk rintsi za ku kasance tare. Akwai daɗi a ce bayan shekara ɗaya kuna soyayya ta waya za ku sake haɗuwa da juna. Akwai farin ciki sosai. Yau su Affan za su shigo gari. Lokacin rasuwa ba su samu sun zo ba sai yanzu. Gashi wannan karon da su za a yi azumi har a yi sallah, domin sai bayan sallah za su tafi. Wannan shekarar Anty Rafi'a ce da Anty Maryam autar kaka za su je Umara. Har yanzu kaka bata huce ba da hukuncin da 'ya'yanta suka yanke mata. Alhaji da Abba sun ce ba za su biya mata kujerar Makka ba saboda ciwon ƙafarta. Kwanakin baya ƙafar ya sa ta a gaba sai da aka bata walking stick ta dinga amfani da shi. Ni yanzu ma neman sace walking stick ɗin nake, dan da an ɗan yi wani abu kaɗan sai dai na ji sanda a bayana. Da Allah da Annabi kaka ta roƙe su akan su bari ta je Makka bana, ko Allah zai sa ta ciki a can irin mutuwar Asabe. Fushi take sosai da su don har cewa tayi za ta kai ƙararsu wajen sarki, amma ko a jikinsu. Sun tsaya akan babu inda za ta je saboda su kwantar mata da hankali ne ma suka biya wa autarsu Maryam kujera, don dama bata taɓa zuwa ba. Duk da hakan kaka bata haƙura ba. Haka ta zamo kamar mai aljanu, abu ɗaya biyu sai ta kawo zancen yanzu a ce ta mutu a ƙasa mai tsarki mana, ai shikenan ta samu tikitin aljanna, ba za a tambaye ta haƙƙin kishiyarta Sade ba. Tun ina mata bayani akan gafara da rahamar Allah tana iya samun mutum a duk inda yake har na zo na daina. Ina ga tsufa ne ya fara taɓa ta, kar na biye mata nima ta sha fama. Yaushe na gama fama da nawa matsalolin, yanzu ko me na taɓa ta sai a samu matsala. Ranar da za a yi masa sadakan gidan basa nan aka bar mana ni da sauran 'yan matan gidanmu. Muka yi ƙullin masa ta ƙi tashi, ni ma dai dabara ta zo min. Na zuba ruwa a ƙaton tukunyar da ake shinkafar sadaka a ciki, na saka bokitin ƙullun a ciki don ruwan zafin ya turara shi ya tashi. Abinka da na yi sabuwar babbar waya, na tsaya ina chatting a WhatsApp, ashe ruwan cikin tukunyar ya ƙone har tukunyar ta fara cin ƙasan roba, shi kuma kullun ya fara dahuwa. Lokacin da na buɗe tukunya na ga kullun kamar ya fara zama kunu. Ranar dai sadakar biredi aka yi, sauran ƙullun da bai lalace ba aka yi sinasir da shi. Yau ma dai Allah Allah nake a raina kar a samu matsala abin da na shirya wa Affan.
Da ke ina taya Anty Rafi'a aikin donut idan aka kawo mata aikin biki, ni ma na iya kwaɓa donut. Tun jiya na siyo fulawa da kayan haɗi na ɓoye a cikin akwatina. Abinka da rashin amana, hatta man gyaɗa sai da na siya da kaina. Kuskus zan dafa masa da miyar kifi. Bayan na sha faɗa a hannun Alhaji akan kustaliya da na dafa mana ranar, na samu Anty Rafi'a na ce ta koya min yadda ake dafa kuskus. Ranar ɗin ma zafin kan registration ne da kuma gajiya. Da ke matan gidan sun haɗe baki sun zama 'yan damfara, ni da kaka ma muka maida ɗaya ɗakin mu mini kitchen ɗinmu. Idan abinci bai ishe mu ba, na kunna stove na dafa mana indomie da ƙwai mu ci. Wani lokacin ma idan aka yi tuwo da dare bai yi mana ba, sai na ɗan soya mana wainar fulawa mu ci da shayi. Na buɗe fridge na fito da ice fish da na siyo jiya. Wai ni Sahala, wa zaki yi wa girki ne? Saurayin naki ne zai zo? Eh, saurayina ne. Yusufu? Waye kuma Yusufa? Allah ya kiyaye na yi soyayya da yaya Yusuf. Ai kuwa caraf a kunnen shi ya shigo ɗakin da sallama. Ya kalle ni na kalle shi. Ni ina ruwana da shi? Yanzu kam na gama sakandare, na kusa shiga jami'a, balle ya ce zai dake ni. Ai yadda nake ji da kaina ɗin nan, ko yaya Mustapha ne ya ce zai dake ni a gidan nan sai an yi daru, balle kuma yaya Yusuf. Ya tsuguna ya gaida kaka, maimakon ya tafi sai ya zauna yana jan kaka da taɗi. Yusufa, saka mana tashan da suke nuno maka nan, kaga azumi ya kusa shigowa. Uncle Faruk ne ya siya mana TV da fridge aka saka a ɗakin kaka. Shi ne yasa aka maida ɗakin kaka ciki da falo, aka kuma gyara barandar sashin nata, aka kewaye har da ƙaramin gate. Kai, Allah ya saka wa Uncle Faruk da alkhairi. Shi duk sanda ya zo sai ya yi abin alkhairi. Na shiga kicin ɗinmu na fara kwaɓa donut, ina yi ina bin waƙar aure ta Nura M Inuwa. Da na gama kwaɓawa na fidda shape ɗin, na zo na ajiye tray ɗin a saman fence ɗin barandar mu don rana ya buga shi ya tashi. Na wanke hannu na zo na fara gyara kifi. Sahala, idan kin gama abin da kike yi ki zo ki same ni a fat ɗin Alhaji. Ban ko ɗaga kaina ba na ce masa to. Na san ba zai wuci faɗa zai min ba akan ban ɗaura ɗankwali ba. Da muna yara ana ce mana shaiɗan zai mana fitsari a kai idan ba mu rufe kanmu ba. To yanzu mun girma, ko oho, idan ya ga dama yayi kashi ma ba fitsari ba. Haka kawai ina cikin ɗaki in yi ta kintse kaina kamar zan je islamiyya. Allah dai ya yafe ni, amma dan ina ɓangaren mu kam abin da na ga dama zan yi. Na kammala sauce ɗin kifi na, na ce bari in soya donut tukun kafin na zo na yi kuskus, tunda dahuwar kuskus ba mai wuya ba ce. Na fito da confidence ɗina, na ɗauki tray na cire ƙyallen da na rufe da shi. Donut ya ce hi, na ce hello. Kuka ne kawai ban yi ba, amma zuciyata kamar za ta fashe. Na shiga kicin na duba abubuwan da na yi amfani da su. Na saka kwai, na saka butter, ruwa, shuga. To amma ga can ƙullin yeast a leda yana jira na inda na ajiye shi. Donut bai tashi ba, gashi lokaci ya tafi. Na yi tunanin mai zan yi na rasa. Na haƙura kawai na tari aradu da ka na fara soya donut ɗin a haka. Kar ma na faɗa muku adadin magarin da na saka a ciki. Flat donut ɗin nan suka shanye min tas mai. Ƙarshe sauran ma kusan gasa su ne don mai bai kama jikinsu ba. Na taɓa guda na ji shuga. A komai dai ni Sahala bani da sa'a. Soyayyar mu ni da Affan ɓoyayyiyar soyayya ce daban dan babu wanda ya sani a gidan. Wannan karon ne muka yanke za mu sanar a gida. Zan so ganin fuskar su Hanifa da Safiya. Zuhuriya ta yi aure, idan ka cire Anty Asiya mu ukun nan mu ne muke tashan 'yan matancin mu a gidan. Nasiba na SS2, Fadila da Nabila na Umma Balki kuma har yanzu ko JSS3 ba su kai ba. Ita ma matar ta yi ta yi ta ƙara haihuwa amma abin ya fi ƙarfinta. Na sha kama ta tana shan wasu magunguna wai na haihuwa. Matan nan irin magungunan da take ɗirka ko Anty Rafi'a da bata taɓa haihuwa ba albarka. Da ke Ummi da Mama kan yi mata gorin 'ya'ya maza idan ta shiga hannunsu, sai abin ya ɗaga mata hankali. Musamman da ya kasance ta girma, chances ɗinta na sake samun ciki ya yi ƙaranci. A aurenta na fari ma 'ya'ya mata biyu ta haifa, nan ma kuma biyun kawai ta haifa. Kowa dai da tasa ƙaddarar da matsalar da ta shafe shi. Ita Umma Bilki da take ta kukan rashin haihuwar ɗa namiji, ta manta da Anty Rafi'a ne? Wasu matan ma sai a hankali. Da Allah zai bawa Anty Rafi'a haihuwa, ko da gurguwa ce, na san da gudu za ta karɓa. Duk yanda nake son yin falli da Affan Na riƙe a raina saboda ina jiran perfect time da zan yi yanga na nuna wa hegun yaran nan cewa ni ma ana so na. Hanifa ce ƙarama a cikin mu, amma kamar magani samari sai tururuwa suke mata tun muna SS2. Yanzu ma wani likita ne yake pumping mata kuɗi. Ita kuwa Safiya da Sadiq ɗin baffanmu Ismail suke soyayya. Na gama haɗa abinci na shirya a tire na ɓoye. Kuskus dai yayi kyau, amma kamar magi yayi yawa a miyar kifin. Haka dai zai ci. Na zuba wa kaka nata ta fara ci, tana yi mana tsiya wai duk saurayin da na kawo ba za ta bashi ni ba tunda bai taɓa kawo mata kuɗin goro ba. Kaka kenan. Ai ke tsufanki ba na goro ba ne, tsufan nama ne da yogurt. Kaka ta kai min duka da sandarta, na kauce ina dariya. Lokacin da su Affan suka iso, Abba da Affan ne kawai suka shigo gaida kaka. Mom ɗinsu da sauran yaran suka yi zaman su a ɓangaren su. Sai bayan kusan awa 2 da zuwan su Affan tukunna mom ɗinsa da boys suka shigo. Na tambayi mom ina su Amal, tace sun tafi gidan aunties ɗinsu. Ina ta ɗokin kiran Affan amma shiru, ni tsoro na abincin zai yi sanyi. Har na fidda rai sai ga kiran shi, ya ce na kawo masa abincin, mom ɗinsu bata nan. Na shirya abincin a cikin paper bag ɗin da aka raba a lokacin bikin Zuhuriya, na yafa gyale na, na ce wa kaka ina zuwa.